Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo da saurare ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na matasan dambe. Shiri ne da kan tattauna da matasan 'yan wasan dambe masu lokaci ko masu ba da tasu gudunmawa a cikin wannan harka. Garin komi ba sai jin irin nasarori da kuma ƙalubale da suka fuskanta a cikin wannan sana'a ta dambe. Yau gani cikin garin Sokoto, kuma ina tare da sarkin damben Najeriya, wato Ali Kanin Bello. Da dai da gani babu tambaya ba sai na ce sai ya gabatar da kai ne ba. Ali, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Ana barka gari.
To, Ali Kanin Bello, duk da kai sanannen huska ce ga mutane na duniya gaba ɗaya. Ka yi hirarraki da 'yan jarida da dai sauransu game da tarihin ka da kowaye kai, wasu gwargwado sun sani. Amma ni yau ban san tarihin ka ba. E, ni Al'amin ban san tarihin ka ba, tarihin ka nake so ka bani kafin mu kawo wasu gaɓoɓi da za mu tattauna yau.
To, za ku sani.
Kai dan wace karamar hukuma?
Assalamu alaikum.
Wace jiha?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikas salam.
Al'ummar faɗin Najeriya da katakaf. Maza da mata, na nesa da na kusa, ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Da fatan kowa ya tashi lafiya.
Masha Allah.
Alherin da a cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, shirin da a ciki kuma Allah shi kare mu da shi.
Amin ya rabbi.
Allah ka sada mu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbi.
Farko na suna na Ali Kanin Bello, dan mutanen Galangi, Gumi Local Government, Zamfara State.
Masha Allah.
Ni dan Galange ne. Local government ɗina Galange, state ɗina Zamfara.
Eh. Gumi dai an local government ɗinka.
Eh, local government, ai Gumi ce, Gumi local government.
Galange kace. Tau.
Galange, Gumi local government, Zamfara State.
Shi dambe wasu gado wasu kai, wasu shigi, wasu kaza ƙarhi, wasu ɓata musu mare akai, kowa da nashi sula ta shiga dambe, Ali. Kai ya an kai ka samu kanka cikin dambe wai?
Iko Allah.
Tun da duk da dai bari dai ban saurin sa.
Abin da ya sa ni shiga dambe, alamin da farko dai ina Allah guda da Allah guda mu wannan ranar. Da farko dai ni gaskiya da ba dambe na kai ba, ni ubana duk wanda ya sani ubana dan Sokoto ne. Sokoto aka haihu cikin Sokoto. Dan gawo na cikin gawo.
Gawo nama?
Ƙauye waccan dai gawo.
Gawo ga ta hanyar Marno na Na san gawo.
Yawa, ita cikin aka Yawa, cikin an kai mahaifina. Allah ya sa kuma ya baccin ya koma Galange. Ya yi suna wurin harkar kokowa. Don wurin kokowa ba wanda bai san shi ba. Cikin wannan kuma Allah ya haɗa shi da mahaifiyata ya arme ta an ka same mu. Cikin ikon Allah na tashi ni mahauci ne, baba na sarkin hawa ne. Ni ɗan Sarkin hawa ne gehen ubana, gehen uwata kuma ni bakabe ne.
Sarkin hawa. A'a, kai bakabe ne?
Ni gehen uwata ni bakabe ne.
Gehen Kai da ni Ta.
Gehen ubana yawa gehen ubana Gehen ubana kuma ni ɗan sarkin hawa ne. Don yanzu haka ina in ta da ƙasa misali ina neman sarauta. Ina neman sarauta sarkin hawa kuma a bani. Dan na gada ta Galange.
Ta Gelange. Ta.
To cikin ikon Allah dai ni ba ni kan dambe ba. Bello shi kan dambe.
Bello naka.
Da wanda kai ainihi kayan shi yayi Umar kai bai bi ma wanda Bello ka bi ma. Yana nan yana yi, shi ma Bello ya kama. Yana nan yana yi, to ran nan ni kuma ba na yi sana'a nama na kai. Ina lodi ko duk wanda ka zo a irin gada zai ma da gumi yana ganin ina lodi lodi nake ni wala ko mi girman tirela. Wala in ji akwai ba ta dawowa. Don ni tun tashi na da ƙarfi na tashi.
Ha? Wai kai aikin sabkali hake da?
Ni tun tashi na duk wanda ya sani da ƙarfi na tashi kuma ni wa rago nake.
Nan Gelange ko Gumi hake aikin sabkali?
Nan ina yi gada zema sai in yi irin ina da yara sai in je in yi mota 10 5, kuma in je sai in so bisa shi in zo in yanke Asabar, Lahadi, Atanin, Talata, Laraba a koma.
Sai ka sake koma.
Kuma sauwa. Cikin ikon Allah dai ran nan sai aka ɗanyi wani hatsaniya. Na yi lodi na gama aka taɓa da kuɗin lodi, raina ya ɓaci, aka ɓata mai, sai ni ci to daga yau in ni dai wani miji nake in dai lodi shi ɗaya sana'a na batta. In je gida na faɗa ma tsohuwa ta nace ni dan mazan kama.
Kan neme ta shawara.
Awo.
To.
Ce mai Ali harkar nan ba ta kata ba, sai ta kama dariya matso da shan banza da yi. Ko gama da aka gada ma ba kai bale dambe.
Ballantana dambe.
Sai ni dai abin da ka so dake ma addu'a. Zan yi dambe. To mun yi wannan magana na wuce kasuwa na sai da nama na dawo, shi ko Bello sai ya ce wurin dambe. Sai aka sumar da Bello. An je wani gari Gabtuna.
Gabtu.
Na dawo sai na ga an sumar da Bello, ni zo da cin mai nan kwanci. Sai ni ce mai wangana mika waro, aka ce wallahi sumar da shi an kai. Sai ce an samu matsala. Sai ce ni wallahi sai na yi dambe, sai aka kama dariya. To ana nan ana nan sai Isu Jango ya zo. Ana ce ma Isu Jango goro ma da Isu uwana na. Sai ya hita da niya. Da ya hita da ni inda muka fara zuwa muka tai sai da muka tai Alilu.
Lokacin ko hannu baka taba daurewa ba haka ya ɗauke ka ko na gida ba ka yi irin na yaran nan.
Mun ka tai Alilu. Bayan mun tai Alilu muka tai Mai Dahini. Bayan mun ban Mai Dahini muka tai Gada Tiga. Bayan mun tai Gada Tiga muka tai Bunza. Bayan mun ban Bunza muka ci Sabon Makera. Nan na Nan na Mai Takwasara ya fara ya farkon kisa na shi ya fara bige ne na lokaci.
Ni suna garin?
Sabon Makera.
Sabon Makera.
Yan ta Bunza.
Ta Bunza.
Mun ka Bunza, bayan lokaci ya muka bar Bunza, muka dawo muka zo Ɗakin Gari. Da muka bar Ɗakin Gari muka zo Hana. Da muka bar Hana muka zo Gadar Tiga.
Kai.
Daga nan Gadar Tiga, muka bar Gadar Tiga muka zo Bodinga. Azumi yayi, muka aji kayayyakin mu nan, kowa ya wurin azumi. Sai ni wata 8 ni ban ma san inda gidan mu yake ba.
Kana wurin yawon dambe.
In je yan uwana sai su kama dariya. Fuska ta ci wata ana dariya ta, ni ce babu kuɗi. Tsohuwa ta ce to ka bari. Ni ce ni zai ki taimaka addu'a. To ni ƙara hita, muna nan muna yi Bodinga, muna nan muna yi Bodinga. Sai muka zo aka buɗe Bancu. Ko da muka zo Banco ana kokowa. Sai muka watsa kokowa, muka aza dambe.
Kun ka aza dambe.
Alkwasgara sai ya taho, Alkwasgara zo sai aza dambe nan.
Na'am.
Dan ni na fara, ni aka fara ni mu asali ni ya aza dambe.
Banco.
Bancu. Lokacin da aka rufe ta, an ka ce an rufe. An ku kuma budewa, an bar dodoro, aka zo na aka buɗe. To mu muka fara da buɗe damben Bancu.
Na Bancu.
Eh, da
Ka taɓa gwada koko kai?
Ni ina kokowa. Ni wallahi ko yanzu baka yi maka kokowa.
Ko da haka dambe kana kokowa? A'a kai ni.
Don ni ana mai sa aka da gani wallahi.
Wallahi baka yi.
Jikin mata gari.
Na rantse da Allah, da dambe da kokowa duk baka yi.
To da hajiya.
Ballantana wanga aiki da Allah ya hore mi.
Mun ka zo.
Na'am.
Mun ka zo nan muka koma Bodinga. Bayan mun zo Bodinga, fis mai gida na wanda duk duniya banda mai gida da ya wuce shi har yanzu ga. In ko miliyan nawa ka bani, wallahi banda mai gidan da ya wuce shi, Alhaji Murtala Mai Jaki.
Alhaji Murtala Mai Jaki wanga magaji abin nan na
Yawwa, na Toma. In ko miliyan 100 kaka bani.
Shi an mai gidanka.
Wallahi shi an mai gida na wanda na kun gida Alhaji Murtala Mai Jaki. Na je na san nan yakan duka zuwa gida ne yana kiwon shanu, in zo muna kiwo da ɗa ne ana ba su abinci.
Na'am.
Na yi zama nan in to babu abin da ban nema nika nema gare bai bani ba. To kaga misali har Allah ya ɗaukaka ni ya je ya kashe kuɗi ne ya yi mi.
Allahu akbar.
To kaga duk wanda zama mamancewa da shi.
Baka mancewa.
Don shi na duk ƙasar Najeriya kaf ɗan yankin Sokoto da nan. Wala ban da mai gidan da ya wuce shi, in ko miliyan dubu dubu kaka bani.
Gaskiya ne. To mai gida kala biyu ne. Ali. Akwai wanda ka zaunar da kai ya nuna maka ga yadda zaka dambe, mai gidanka ne ɓangaren dambe, mai koya maka, mai baka shawarwari. Mun ji wancan mai gida naka wanda ya fara daure magindi cikin yan kallo. To na dambe fa shi kuma wa fara
Shi na dambe ban da mai gidan da ya wuce Lawali Karami Gelange ki.
Lawali Karami.
Duk duniya ban da duk ɗan damben da a Najeriya ranka ta ban da mai gidan da ya wuce shi. Kuma ni baya ne ba wanda zai cewa koya mun dambe.
Ni na na koya. Ni na shi Lawali ya dambe ne.
Ya yi dambe, dambe ku da ka ji an ce Lawali Bahago kowa san shi. Ya yi dambe. Dan yau Lawali in za a yi dambe yau ina da babban dambe. Ya bar dambe. Amma bakin naira 10,000 abin da ya kai nawa. Wallahi yana aika shi ma. Gehen da ya dambe.
Saboda kishi kuma.
Yawwa. Gehen da ya dambe. Wallahi ban da mai gidan da ya wuce shi.
To akwai
Don ƙarshen ma soyayya haɗiya ce ba na aura. Ina da yara guda biyu da ita.
Lawali.
Mata.
Ubangiji Allah ya raya.
Amin.
Allah ya raya.
Amin.
In ana magana Bello, to Gumi ta yi suna ga Bello, Bello, Bello. Bello Mai Doguwa, Bello Mambureka, Bello wa kuma duk ana danganta ka da su. So da yawa ina jin an ce ai Ali kanin Bello Mai Doguwa ne, ko a'a Ali kanin Bello Mambureka ne. Shin wani Bello ne ba su ba, ko kuma cikin su na waɗanga guda biyu?
Bello Mambureka dan uwana na.
Amma dai ba shi na
Amma dai ba shi na ba. Bello yana Zuru. Ya yi dambe, da ya bar dambe sai koma Zuru. Yana haraka sai da nama. Yanzu haka nama ka sai da.
To shi kuma Bello Mai Doguwa kila ko sani ne baka yi.
Ya kama harkar siyasa. Ni Bello Mai Doguwa la ni ana cewa, amma dai gaskiya ban san shi ba.
Ko da ya dambe har ya mutu baka sani ba ka gani.
A'a, aka jiya. Na san aka jiya.
Ka san lokacin
Na san lokacin da ana suna dambe, abin da ka so gane akwai abin Ka san an yi dambe Galangi, an kai gidan zana.
Na ina, na sama ko na ina?
Wanda an ka shekara an ka yi dambe, an ka tashi aka kama ana irin al'adun na gargajiya.
Kwarai da gaske.
Sannan an ka zo Gumi kayan ba wanga emiya ba, wancan ba. Wancan emiya.
Ko da an kai wancan naɗin emiya, ka san wannan
Ina nan da ba su an kai nan ba.
Wannan gaskiya ne.
Ina nan an kai an gaban ga. Lokacin su Mora Dan Kaza, suwa duk yawa.
Su Abubuwa Hagun Nasarawa.
Yau su Abubuwa Hagun Nasara duk suna zuwa, su Dan Rijau Marigayi.
Gaskiya ne.
Ka gane, duk suna zuwa.
To.
Ka gane, su irin Dogon Bahagon Jamilun Bangi. Dogon Jamilun Bangi.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Duk suna zuwa lokacin.
Idan mun kai magana ɗaukaka da suna ko a san da zarumtar wani, akwai sula. Ainihin ina sunan ka ya fara hita, a san da zaman ka, a san da cewa wanga yaron akwai wata jarumta gare shi?
Sokoto.
Cikin garin Sokoto. Me ya faru?
Sokoto dai an yi lokacin da ni da Jansina, lokacin Dogo, lokacin Dogo yana tashe.
Mai Takwasara?
Ba mai ime gaskiya, ni kuma ina da ƙarfi amma ban da wani zan dambe da shi gaskiya.
Na'am.
To ba mai iya kama ma Jansina. An ka kira Dogon Dan Banza, ya bige Dogon Dan Banza.
Kwarai.
Ya bige Jansina. Raina ya ɓaci, ni kuma ni zo ni ta dambe. Da ni dambe ni ko Ko da ma bakin jini irin na kokowa ne na irin waɗanga mutane, na riga na saba. Lokacin ina koyon dambe gidan Ala Zuma, ina dambe. Ala Zuma an ka zo in ya ba ga 1000 sai ya ban 200. Sai in ta faɗa, sai kashe injin yana ta faɗa. Sai in ci babu kuɗi. To inda dai na fara samun manyan kuɗi tun da lokacin ya zo.
Inda dai su zarumta ka ta fara.
Yau nan na fara.
An mutane su fara.
Nan na nuwa bagon Alayaro yana lokaci ni mai mugun kisa na aza ya mutu. Wuta wuta.
Lokacin da ya zo sata kadin nan.
Eh, lokacin da ni mai mugun kisa ɗin nan. Na duk kisan da nake yi wa taɓa mai kisan da ni ma sai da hankali na tashi ba ta. Sannan na zo ni daure kayan ka san za a yi da makasa kasa lokacin Ebola na tashi. Sai ni zo ni kuma kayan su zo mun yi sati ɗaya mana da mai da Dogo Mai Takwasara, kwanan mu 7 muna da shi.
Nan Sakwato.
A Sokoto babu kisa. Sai ranar takwas Allah ya kaza shi gare ya buge ni, ko shi na kawo irin muni ne zami don na buge shi ya rawa zai na kawai in gaya ma an ka zo an ka riƙe shi wana dawowa na taho wai jayi ya buga nan ce da tahi.
Wannan gaskiya ne, abin da ya faru kenan.
Ka gane? To shi su da nan suna na wa ɗaukaka nan suna ana nan ana nan. Sai Ebola ya zo. Da Ebola ya zo, an ka zo an ka yi dambe soyayya mu da Ebola, kuma da an ka zo ana dambe sai Dogo Mai Takwasara sai ya kawo Ebola, sai da shi da gudu na rungume shi.
Ha? Ka kai
Ba taɓa ganin Ebola ba kuma ni Allah ya san musu ne.
Kawai sai kai mai gata.
Allah sai na zo na rungume shi. Bayan an tashi ya zo da wani guntun wando sai ce wannan yana da abinci ga dambe, ce wa lit ya kamata a ji da shi jihar Kano. Ni ko lokacin ba jihar Kano na gani gaba na ba.
Kai ni haka gani gaba.
Tunda lokacin kaga lokacin Dogo Mai Takwasara na lokaci. Sannan nan Ebola na lokaci. A arewa ɗin masu lokacin mu sun yi sanyi. Sai na ga in ni hito gurin ma da zan hito yaron wani.
Sun ɗan yi sanyi gaskiya.
In ni hito kudu zan hito yaron wani. Sai ni ce to bari hito kuma tsaya Alƙanan Bello. Kuma shi so Jango shi ce ka hawa kiɗan kowa ya tsaya Alƙanan Bello. Shi ya sa mu kiɗan duk wanda ya ga wata kiɗi garan Iso Jango shi waye mun kiɗan Alƙanan Bello Sarauki.
Kai zaman ka a matsayin ka Ali Kanin
Kuma shi ya waye yawo da ni, ya san wahala ta, ya san komi nau. Har ni zama nan tun da sai ni zo nan kuma ya shi ya kawo nan Sokoto. Kuma Allah ɗaya min gindi kuma shi da mutane da shiya. Da Alhaji Murtala mai jaki.
To, ga lokacin nan ko waje gida ya ce zai koyi dambe ɓangaren Gurumada. Ana cewa in ya zama jarumi in dai zaka iya zuwa ƙasar Gurumada kai dambe. Da kuma akwai 'yan damben su waɗanda lokacin manya ne ba su yi ritaya ba. Irin su Zayyanu Shagon Garba na Musa, irin su Baban Gidan Bashe, irin su wa. Duk akwai su wannan lokaci. Su waɗanda ka taɓa haɗa wage da su, sun ka taɓa dambe da su?
Duk cikin Gurumada manyan da ka sani wala mutum bidiya bai dambe da su ba.
Ka yi dambe da Zayyanu Shagon Garba na Musa?
Ni ce maka duk cikin su. Duk cikin su ɗin yan biyar, yan biyar ɗaya bai dambe da shi ba.
Mamman Ebet.
Ka sa abin da sa bai dambe da shi ba? Ina ganin mutunci ne. Shi ma yana ganin nau. Ina zo zan duka an gaishe shi. A lokacin da Jango ya haɗa mu da shi ni duka na ce mai masta ka kare girman ka. Ba zan yi dambe da kai ba wallahi. A koma dawowa an ka haɗa mu da mun ka timi na an ka haɗa mu da da Cindo. Ni ce Cindo bai yi ina dambe da yaran ko kai ina dambe da kai. Ya bige shi kuma wani mai gidan mu ne ce Allah ka ma mayanci take cikin mayancin ka, ni ba yi dambe da kai. Amma ka kada girman ka shikenan.
Za ka yi.
Amma kaga irin Zayana Hwana. Zayana Bagobiri. Baban gidan Bashi. Su Dogon Jango.
Baban gidan Kende.
Eh, baban gidan Kende, Dogon Jango.
Ka yi dambe da Dogon Jango?
Kan buwa wannan kai.
Dogon Jango fa Jango.
Dogon Jango. Bago mai matsala Allah ka ji kai nai.
Ka yi dambe da Dogon mai matsala? Mai baranda fa?
Su mai barandami, su washa. Suwa duk ba wanda ban buge ba, kowa.
Tsaya.
Kowa duk wanda ka gani.
Tsaya da Allah. In ka ce Shagon Jango suna da yawa. Akwai Nura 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 Nura, akwai Hudu Raha. Akwai shi ainihin nasu Shagon Jangon gaba ɗaya.
Hudu Raha na yi dambe da shi, na buge shi.
Abokin damben su Shagon Shago aka magana Dogon Jango. Ina kai dambe da
Shi Dogon Jango ba wani dogon mashayi ba.
To ni dai ban ce mashayi na.
Ah, wanda Jango ya ci Shagon Jango kabi da mai ƙarfi.
Shi fa.
To ka tambaye inda muka yi mu da shi mai da hini. Na bige shi, ya bige ni, na bige shi. Ƙarshe kisan da ni mai sai ni zo mai da hini ya zo. Ƙarshe barin dambe nake na wanda ya bige ni mai da hini bai ƙara yin dambe ba.
Shi Dogon Jango.
Na bige shi, ya bige ni. Shi kuma abin da sa ya bige ni ya biyo ni bago mai matsala ne shanya, ruwa wata shanyawa ya ji zahin abin. Kasan da suna zuciya ba irin yanzu ba.
Gaskiya suna da
Ya biyo ni. Wallahi ban ma san ya zo sai da lokacin gidan dambe kawai daga ne kwatsam.
Kace ta faru.
Ni buga ni na faɗi lokacin ko ya bige ni ko bai kwana bai ta tai. Bakin lokacin bai ƙara yin dambe ba.
Shi ma buƙata ta ya ɗauki wannan hawa ta bahago mai matsala.
Tunda na bige shi, na bige shi ya nemi wani zabi samu ba.
Kisa nawa ya ma shi hala?
Kisa guda ya min.
Kai nawa kai mai?
Ni gaskiya tsakanin da Allah ina ganin na miki ko huɗu na ko uku na manci
Shi Dogon Jango to shi Hudu Raha da kai magana.
Hudu Raha na bige shi.
Kisa guda kai mai?
Wallahi na manci. Hudu Raha. Dogon Jango. Washa. Zayanu Bagobiri. Baban gida Kendi. Bago mai matsala.
Ya baban gida Kende ai abu ga ka buge shi Abuja ko?
To baban to duk suna nan suwa su ba bagon Abun Bahago kaga mai dambe da shi, amma dai bata kisa ba.
Shi
So Abun Bahago ci kadai abu ya dambe da shi ba.
Cikan gulma da ɗaya baka yi wasa da
Cikan kaga lokacin bai yi min wallahi, bai iya kama ni.
Eh, amma yana da wayon da zai dambe.
Ko da muka yi wannan wayo ni ya ƙare ai.
Shi yanzu bai lokacin bai da wani.
Yawwa, bai yawa. Ko ba gaskiya ba, lokacin wayo ni ya riga ya ƙare.
To ina su a gantsari. Ka san shi?
Na sa a gantsari.
Na ainihi ba fasha ba a gantsari ba.
Ba wanga nan ba. Abokina na ka tambaye.
Dan bakin ruwa fa.
Mun yi dan bakin ruwa.
Shi akwai kisa tsakanin ku da shi? Domin ka ba ka sani yan Don ka kanka maban yawo.
Ni wannan gaya San gurin aka ja. Allah ne abin da ya saka gani. Nika mutunta Gurmaɗa. Na ƙara karrama su da yan damban su. Wato na zauna garin su. An girmama ni. Sannan duk wata ƙofa ta su ta wani abu babu inda ban sani ba.
Gaskiya ne.
Don haka nan shi na ka cewa wai ina son Gurmaɗa, ni munafiki ne ko kuma ba ka ba ne. Ni Gurmaɗa yadda nika wa yaran Gurmaɗa. Inda ba ko dan kallo bai iya abin da ka Gurmaɗa.
To ai su ma suna girmama ka.
Amma ko suna girma, alhamdulillah suna girmama ni. Akwai yan damban da an yi mu dambe da su ba su yi. Ka san yan dambe akwai yan halal, akwai wanda ba dan halal na ba, ko duk abin da zaka bashi babu wani inda kari ne kawo sai ya tare ka.
Sai ya tare ka, wannan gaskiya ne.
Muna da roƙon Allah ga
Mun yi magana wuta wuta Bahagon Aliyaro. An ce yana ɗaya daga cikin wanda ka fara damben can yankin su da shi, wanda kun ka hin gaba da shi.
Ai a lokacin ma yaro na lokacin. Don da ya kama ni lokacin ganin ni kamar abun gana mun ka zo muka yi dambe, ai mai da hini mun ka fara dambe da shi.
Amma shi ya fara shan hide ka ko?
Ya bige ni sai ta waye na rama. Sai ta waye na shan bago mai matsala. Ya kure kure su zai kama ni su in waci da shi. An karaba.
Shi ya kure kure kaya mai yawa.
Ya kure kure sani yana zuwa inda nake ni zai wa iskanci da su in fan.
Amma ya ƙi yadda.
Kasa akwai wayo gare. Ko ba gane ba.
Duniya babu abin da ya ba mutane mamaki, duk da ka ce Ebola ya suma ya ka zama kamar abokin tahiya ce ga dambe. Amma wanda ka ni ga gani na cikin waɗanda ka fara neman sunan ka ya to gare su, ai babu kamar Ebola ko.
Ba ci maka ni shi ai bai abin da ka so gane ai farko.
Me ya haɗa ka da shi bayan ya yi ma wannan kayan mai wannan halacci? Me haɗa ku dambe da Ebola?
Abin da ya haɗa mu dambe da shi ya. Kaduna ne je ni bige Dogon Auta.
Ok, kafin ka yi dambe da Ebola, Dogon Auta ka fara
A'a, bayan mu yi dambe da Ebola Mina, na bige shi aka ce ba kisa na ba. Sai na bi shi daidai. Lokacin da na bi shi daidai sai Bahagon Balangada ta bige shi ranar wata Lahadi.
Wannan
Sai ni kuma na wucewa ta. Ba su sun ka dawo, ni kuma sai na wuce Kaduna. Ina zuwa Kaduna fiya luwa ƙungiya. Dogon Auta kama ni ce ka kama girman ka, ki kama, sai na bige shi.
To.
Shagon Alika na bige shi. To sai da can Ebola sai rubuta takarda ce to yaƙi ya zo inda yake zai zo. Shi kuma da ya zo sai ya bige ni. Dan da ya zo na bige ni kuma ni ce bai wasa yake inda ya cika ni wace cikakken bazan hori na aika na bige. Wallahi sai na bige shi. Sai na mun shagon ba na mota sun gama sai ya kama ni. Shi ma kama da ake kama shi. Yadda ya ma haka ne mai. Bayan na bige shi sai Dogon Auta zo ya riga ni.
Na ga shi ya Dogon Auta Shi ni a Dogon Auta ka nihi da wannan ruwa da ya buge ka.
To sai ya wuce Kano. Ai ana da
Shi nake son in gane, shin bugun Ebola kai ya faɗi ya ƙara bugun ya ya bata mai
Ya zai na bige shi, na bige kani ne. Kuma ka san lokacin ai rashin kunya ne, lokacin babu irin wata doka kai irin yan damban da ka saka taka masa birki.
A'a.
Ai baka isa ba.
Shi yasa sai duro kanka.
Yawa sai duro kaina kuma wannan dai da Allah ya sa ko sojoji ka san Kaduna tana da ma'aikata. An ga zo kuma dai Allah ya sa an ka ɗauke ni, wani soja ɗauke ni ban mance da shi. Ko yana na ko bai na ka ɗauke ni aka kai ni wani wuri an ka ɓoye. Wasu ake sai na wuce Kano. Ni ce mai ga nan tai Kano, kuma in zo Kano yau gobe zan bige shi. Ku ta tabbata.
Ka sake isko shi Kano.
Ni ce mai Kano ranar Lahadi mun kai dambe, ranar Lahadi na bige shi.
Ka buge shi.
Tunda ran Asabar na tuni ran Lahadi kuma za mu yi dambe kuma zan bige ka. Ce ƙarya ta kuma ran Lahadi na ƙara shanya shi.
Biyu kenan.
Ni ka gane ni abu ga jikina na in dai na saka gaba.
In dai
Ni matsala da in ba saka gaba babu ranar kai rama ranka gaba, amma in dai na saka gaba to gaskiya tsakanin da Allah sai dai in ba malamai duniya an hakura.
Amma dai akwai malamai ana roƙon Allah.
Kuma ni Yawwa, ni ina da iyayen da zan cewa in dai na da ni ba zan ga ma yadda masu yan da suke da iyayen gida masu taimako su da kuɗi su je su yi. Inda a ce ina da iyayen gida irin haka nan. Gaskiya tsakanin da Allah ko dan da ce bai dawowa bai dawo. Kai ni ai lokacin da in ka matsa mu ana saka magani ko ba a ƙara dawa.
Kana kulawa da su. Su masu gidajen naka ai kai ma kana da su.
Iyayen gida Ina kulawa da su, ina a'a ai a yanzu.
Ai, kulawa da mai gidanka shi ka sa ya taimake ko?
Daga baya baya aka ji ai daga baya baya akwai wanda zai dibi hankalinka ya gani ya kake.
Na'am. Haka.
Daga baya baya alhamdulillah. Daga baya baya na samu iyayen gidan da in dai matsala ta same ni sai dai su ce ni a matsala kaza to gashi ka je kai.
Gaskiya
A lokacin da wannan matsala ta samu ta shekaran jiya ina da iyayen gida, akwai waɗanda suke ta waɗa da ni ƙyale su, akwai kuma wanda kira ni mi a matsala ya tura min kuɗi, ni ce mutu babu damuwa, kuma ga matsala kuma Allah ya zo ya riga kawo ƙarshen ta.
Cikin abokan dambenka masu waɗanda aka cewa ka nemi suna da su ko sun nemi suna da kai, akwai wanga wanda kuka yi yanzu da shi Garkuwar Cindo. Da kai da Garkuwar Cindo ya fara hitowa dambe?
To ai shi ka san Garkuwa wayan Lagos na. Lagos ya fara dambe.
Ko da ka hito yana yi?
A'a, misali abin da ce bai yiwuwa shi da bai ma ya rayuwa gida ba yana Lagos. Ni ai daga ƙauyen su na fara dambe.
Na'am.
Ka gane? Shi kuma yana Alaba, ya rabe irin Alaba, Matuwa, Bagari, yana can. Kaga akwai wanda a can, amma ni da muka ci dambe ƙasa da ƙasa, ai mun dambe da shi da kutunan ne ga lokacin suna da shi da Bagon Alaru, lokacin bacci duka raba su. Mun je dambe ƙasa da ƙasa a gari, ni ce ma ɗan Liti, wannan ɗan Liti ka ba shi kuɗi ya ci Kano. Ya ce an kai na sashi. Ni ce mai wannan ɗan sababi na mun yi dambe da shi, ban ka ta nake a macen yawa ya kai ne lokacin ni kaga lokacin Ebola bai iman dogo bai takwasara in ya sai ya daɗe bai ci Kano ba. To sai aka ba shi kuɗi da shi da Bagon Aliyaro da can ya zo gare sai tsaya Maraban Yanya, daga Maraban Nyanya sai ya zo Kano. Yana zuwa Kano kuma da ya zo ba mu ya fara hawa ba, yaran mu ya fara hawa, ya ta kakkaɓe yaran mu, ya ta kakkaɓe yaran mu. Sai nace mai Ebola, ya ce wanga yaro daga gani wadan asara na. gare mu yayi Sai Ebola ya ce wallahi sai ya ci uwar sa wanga bai ime.
Wallahi ka kama kanka da shi.
Ni ce akwai matsala. Ana nan suka ta haɗu da bangasa. Ni ce kaga abin da kace ala waya aka ce ba na gaya ma ba. Sai gashi an gaya ma yaron nan. To abin da tsanar da ina sa yaron, tsanar da ni wa yaron da aka cuce ni firi firi. Na yi dan bidon ran Lahadi dan ban sarauta. Na bige Dogon Kyallu. To na bige Dogon Kyallu, ni jira nake wani da a dambe tsakanin Ebola da Garkuwar Cindo. Cikin su duk wanda ya bige wani final na hito final.
Final Ka hito final.
Ah, sai aka zo aka yi murɗa murɗa, aka juya ta, aka ce ba a yadda ba. Yadda aka san final ɗin nan sai a yi dai a yi da mai Ebola, Garkuwar Cindo.
Su aka san su.
Mu kuma da ni da Dogon Kyallu mai neman na biyu.
Ku sake dawowa ku nemi na uku.
Neman na biyu, kaga zalunci. Na uku da na huɗu. Sai aka zo aka ce sai na yi dambe ranar Lahadi da sahi. Tunan da nake, tunan da aka an ka buɗe damben jihar Kano, an taɓa yin damben sahi.
Sai naka.
Sai an kai damben sahi, a sai an sa abin da aka shirya, ni buga, ni na kuwa.
Shikenan.
To tun lokacin na tsane yaron, ni je wallahi an ga A to ai lokacin ya bige ni.
Amma ai ba shi ya ma munafucin ba.
Ni ce ma Ebola wallahi kai ma ƙasa kai, ya ci ƙarya ta. Ni ce wallahi ƙasa kai. An ka to aka ce ta kama garkuwa, ni ce ab. Duk kamar za ku mai wallahi sai ya kai shi ƙasa. Aka kama shi, aka ce an karo yaron nan. Yaron nan da yake dan haramun na yaron nan da an ka dawo. Ebola shi da kai ne dai dole abu da aka samu ni aka ce mai abin nan mai yaji.
Loko.
Aka tsokana mu yaron nan, amma dan asara yaron cewa ke a dawo ai. Sai ma da suka da Ebola sai ƙwace da sai ce wala kai baba, wallahi lokaci ya kama ga.
Wato ka kalli Ebola shi da cikin mugu yanayi lokacin nan.
Ni ce wallahi sai ka wadi. An ka zai ce wallahi ni ce an ka to an ka ce a daga damban. Dan shi ke daga damban, wallahi ba ga ƙwace a daga ba. Dan ga ƙwace a cigaba da yi.
Shi bai karaya ba cewa a yi tai.
Shi ne lokacin ba ta shi yake ba, zuba mai ruwa aka shi a jiki ne. Yana zan zai amma ba shi ka a dai buɗa. Ni ce wallahi wallahi aka ce a daga damben nan.
Kuma da an ci gaba yana aka da Ebola
Ali ta ce to tun abin ya zama ka daga damben. Aka daga damben, aka ƙara kama yaron. Ran da za a yi damben. An ka te kamar yau na aka kama shi a cikin madamar tana aka kama shi. Aka yi na aka sako shi. Ko da ya zo gida cika wallahi ban yi hannun nan. Na riƙe da girman Allah nan yana tahowa, ni ce ab. Ina zamne muna zan ni ce mai Ebola ya ga mini ga ce wai ya aka da zan ni ce a. An yana daga gani akwai matsala. Wallahi sai ga an gaya ma Ebola gina taba Ebola, wallahi haka yi mai. Yadda ya ma haka yi mai, sai ga na ga Ebola ya durƙushi.
Wallahi.
Sai ni ce ni gaya ma, ni ce wallahi an gaya nan ƙyalle shi kawai.
Wallahi.
Yanzu aiki za a yi mai, wallahi ba abin da zai yana samun lokaci ne.
Ga Ebola ana yi mai abin da yana zuwa.
Shi gaskiya inda ka burge Kuma inda ka burge wallahi kuma layu da mi ba abin da ba ba shi.
La ilaha Lalle Hannu ne na ga lokacin nan la yadda a cikin.
Layu ba suka da ba. Layu ba suka da ba.
Ba suka
Wallahi yaron ne tur dan wani abu gale da shawa Ebola ɗaya, ni ce an gama. Wallahi an gaya ma.
Shi yana can ya kashe kuɗi ne da layu da dagumma ko ina.
Shi yana can Shi yana can ma ɗaki da karuwa ta kunci. Na ruwa ne da kai.
Ga hula tana hayaƙi Ebola cikin yana badali.
Shi Na riƙe Allah shi kuma wallahi kashi ta da ka sai na shigo ita ɗaya kai.
La ilaha
Wallahi yana ɗan mai hannu. Ana gaya ma ya ce wanga ba ne an so jamu ya ashi guda. Ya an so biyu nan gurin ma ɗaya ɗan mai hannu wallahi.
Shi bai ma da kara tashi take ne.
Wallahi inda kai wannan yaron inda bai wa cin dalilin wayo wallahi bai karya. Wallahi yaron na ya lokaci. To ko iyaye ne musu lokacin da ya ba.
Gaskiya dai, gaskiya dan wanga dai rukumi da ake.
Duk iyaye ne wallahi tun can da.
Akwai wani dan dambe ko dai lokaci.
Wallahi kai ko shago ɗaya abin da yi. Dan duna waye shi ɗaya abin da yi.
Shagon dai.
To shi wallahi tallahi in ba shi ba sai dan damben da ya daga abin da garkuwa ba. Babu shi wallahi.
Inna ilaihi raji'una.
Wallahi babu.
Ali.
To amma shiga mun huɗu da ya shiga bala'in mu ya ta. Wallahi babu shi.
Ya buge ka.
Ya buge ni.
Ya buge Ebola.
Ya buge Ebola. Ya buge wata dan banza. Ya buge babu yan sanda sun kai bala'i da baba. An yaron da ka gani dole a tsane shi. Wallahi wannan yaron tsakanina da Allah lokacin kawai ka san Allah baka.
Wato garkuwa da ikon Allah ne kawai.
A shi abin daga jiki ne kuma wallahi ko ka ba shi aiki ba rubuta shi na rubutu na ba.
A ce ga rubutu
Wallahi in ka ba shi nan zai bari ne ya ce.
Bai sha.
A dan ka kai mai wani aiki. Garkuwar da wallahi dan kai mai wanga abin ka ce mai gashi darma wallahi nan zai bari ne ya wuce ce.
Bai daura laya. Bai sa guru.
In ba dogo ba ta ɓaci ko shi dogo da haka nake sai ta ɓaci zai ya kama sallaya.
Shi ma dole ta sa.
Ka san Dabba mai da sarauta. Ba taɓa ganin dogon bandara ba, taɓa gani ne da lawa ba, sai gana sa lawa juya ta ga dace a ka ba ta dubara ba ka taɓa sa lawa sai ka sa lawa. Allah ni ba taɓa ganin dogon ɗan lawa ba. Amma wannan sai na gani an ba shi wani ɗan kabu yana wani murza ne ci gaban za.
Har da na cikin hannu bai sa.
Wallahi bai sa, ni ba taɓa gani ba. Dogo Mai Takwasara haka da shi daga kocin du. Shi dogo shi goma shi ma na da kayan dambe shi dogo. Amma shi bai da kayan dambe.
Wai ko damaru bai sa.
Wallahi ga kocin da ko zobe bai yawo da shi. Duk inda zai dambe ko dambe jiya wallahi ka ba gani aron karori yayi.
Ya lillahi wa inna.
Wallahi bai aron karori.
Shi abi ne ka ce.
Na rage Allah duk gurin mada ba mai duk gurin mada. Wallahi ba mai dambe wannan yaron. To shi ɗaya gagara duk masu lokacin mu arewa bige shi.
Gaskiya.
Ka san ko ba ka san mutum ko da mai gaskiya.
Ka faɗi gaskiya.
Faɗa mun duk gurin ma duk jami'in ɗin mu ko kudu wani na bige shi in ba za su ba. Ai kullun. Eh to sai ai kullun. Ai to misali bari ga ma umma ma da bana shi ai kullun duka bai cikar bina da ba.
Da shekara 2 ya faɗa min wa gaba.
To duk masu yin lokacin ga yanzu da aka diba shabuna. Yanzu wallahi ko shi zuwa an kai bai yi magarkuwa.
Yanzu magana da ake.
To gashi. Me yi gashi. Wallahi sai ka shirya an gaba ka zama kayan ƙwarai ba wallahi sai ka bar shi.
To kai lokacin da aka cewa wai yayi sanyi ya sake dawowa, sanyi na yi ko mina na yi?
To ai dan hawa da gangara na. Hawa uku na, wannan ayan hawa ɗaya, wannan ayan biyu, wannan ayan uku, wani kuma na ayan huɗu. Shi taimakon da Allah ya taimako da taimakon ɗan liti inda ya san kai ne. Ba jahili na ba, ya san kai ne. Bai bar ɗan liti. Don duk duniya bai da wanda ka so ni irin ɗan liti. Sai ya yi hope ya tafi ƙasa ya mutu. Ɗan liti ya ɗauko shi ta
Dan lice ya farfado da shi ya miƙe.
Ka ga wanda lokacin ya mutu mututus. Ɗan liti ce ya dawo. In ka diba ko a watan mamman ya mutu.
Mutus.
Ya tahi. Amma ɗan liti tura mai kuɗin mota ce zo. Yanzu ga watan mamman da gida da zai yan aure, ga gida an yi mai gami.
To amma alimi ina akwai magana da nake kalubalanta tuntuni. Duk da kai kana tare da su. Ana cewa wani ya kwanta an taso da shi. Wani ya kwanta an taso da shi. Shin wai missa ba a ta farfado da autan dan Bunza ba? Ai ba su yi shi lahiya ba, ba su yi shi jikin ƙwarai ba, kuma ba su yi shi zuciyar da
Wallahi auta ko yanzu na da dambe. Abin da yasa duk shi kuma yana da nashi nasibi. Duk yaran yan dambe, duk yan manyan yan dambe tun ga da har yanzu babu wanda addaran da aka watan dan Bunza.
Babu.
Saboda shi ma wahala an kai da shi. Shi ma yayi wahala da wasu. To kuma yanzu shi ya ga daɗi sun ga ƙarfinsa ya kawo.
Maimakon su taimaka.
To ba su bari.
Eh, yayi dambe.
Ba su bari yayi. A shi ka taimako. Yana da yara masu taimako ne. Ai ka san ba kowane yaro da ko cikin ɗiyan ka ba in kana ɗa 10 bai zama lalle kowa ya taimake ka ba. Amma duk yaya ne bai da kama da madan.